Ke to jama'a, ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da dukkanmu masu neman wannan salama a faɗin duniya gaba ɗaya. Ni ce 'yar uwarku Hannatu, kuma na zo wannan karan ina so in yi magana a kan wannan bidiyo kan magana alƙawarin jini. Alƙawarin jini, sakamakon wancan bidiyo da na yi kan cewa mu Kiristoci da mu da Musulmai allolin nan daban ne, ba iri ɗaya ba ne, bisa ga koyarwa, bisa ga ɗabi'a, bisa ga ɗabi'ar mabiyansu gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne. So akwai wata mai bibiya ta a comment section, tana yawan bibiya ta wani lokaci da zage-zage da sauransu. Wannan ba shi ya dame ni ba, bana. Amma abin da ya sa zan yi wannan bidiyo saboda abin da ta ce last bayan ta yi wasu bidiyoyika comment a comment section ɗina. Ban so in faɗi suna, idan kana so ka san ko wace ce da sunan sai a je bidiyo na ƙarshe comment section za ka gani. Amma wannan tambaya da ta shi yasa zan yi wannan bidiyo. Ta ce shi Allahn naku da ba zai iya yafe muku zunubi ba sai ya sauko duniya bayin nashi sun kashe shi, to ai abin kunya ne. A dalilin da ya sa ɗin ya sauko kenan, ya ɗauki gurbinmu wajen abin kunya. Abin kunya ne. So na maida mata na ce babu gafarar zunubi ba ga kowane ɗan adam sai tare da zubar da jinin marar laifi Yesu Almasihu. Gwamma ki karɓi cetonsa tun kina da sauran zarafi kafin wuri ya ƙure maki. Haka kuma nake cewa kowa, me nake nufi da alkawarin jini? A duniyar ruhaniya, wanda yawanci musamman masallata da sauran wasu yau da yawa a duniya ba su ma fahimci meye duniyar ruhaniya, wanda suka fi sani shine duniyar aljanu, fararen aljanu da baƙaƙen aljanu, suna sa su suna hadayar jini, jinin kaza, jinin rago, jinin shanu, rufe dabbobi da rai, jinin mutane, mutanen duniya da yawa, wasu masu neman wani abin alheri, ya danganta abin da matsayin da suke nema, dukiya ce, suna ne, yin suna ne, siyasa ce, menene, a sanya su zubar da jini. Wasu su ba da iyayensu, miji ya ba da mata, mata ta ba da miji, uba ya ba da 'ya'ya, iyaye, mutum ya ba da uwarshi ko uban shi domin neman abin duniya. Domin a duniyar ruhaniya kuɗin kashewar shine jini. Kamar yadda a duniyar mutane muke da kuɗaɗe, kowane kuɗi da matsayin shi da darajar shi. Misali, in ka haɗa nan ƙasa ta Najeriya, nairan mu da dala Amurka ko euro ko pounds na Ingila, darajar su ba ɗaya ba ne, matsayin su ba ɗaya ba ne. Shi yasa kuma duk ƙasashen da kuɗaɗensu ba su kai darajar, ba su da daraja sosai, tattalin arzikinsu wahala ake a waɗannan ƙasashen, domin kuɗin bai da ƙarfi. Kuɗin bai da ƙarfi. Haka kuma a duniyar ruhani, so duk wata hada-hada da za a yi a nan duniyar mutane kuɗaɗe ne. In kana da kuɗi kai harkoki, da kuɗaɗe ake yin harka ta yau da kullum, a kashe kuɗi a yi kaza, duk wani abu da kake so ka saya ko kaza, kuɗi ne ake magana. Yanzu ma muna da wasu kuɗaɗen da ake kuɗaɗen crypto. A duniyar crypto ma Bitcoin ya fi kowane crypto. Haka kuma a duniyar ruhaniya batun jini ake. A duniyar ruhaniya da jini ake hada-hada. Shi yasa Almasihu Yesu mu Kiristoci kuma jinin mafi, mafi daraja. Jinin dabba dai ya fi na mutum. Dabbobin ma matsayi matsayi ne. Jinin kaza, jinin rago ya fi na kaza ko akuya. Haka kuma jinin mutum ya fi na rago. Shi yasa mutane ke hadaya jini. Amma a duniyar ruhaniya jinin Yesu Almasihu shine jini mafi daraja, shine jini mafi ƙarfi. Shi yasa mu Kiristoci ba mu buƙatar Mu yi hadayan mutane ko hadayar dabba ko rufe rago da rai ko yanka raguna, wasu ma kowane sati sai sun yi, wasu wata-wata sai sun yi. Ba mu buƙatar wannan domin jinin Yesu Almasihu ya yi mana, shi yasa ya zo. Kuma jinin Yesu Almasihu a hada-hadar ruhaniya ba kawai al'amuran wannan duniya yake aiwatar mana da shi ba, a'a, har ma duniya mai zuwa. Duk wani hadayar jini da ake iyakacin shi nan duniya. Mutane na neman gafarar zunubi, suna neman wata martaba, iyakacin shi nan duniya. Amma jinin da za ka yi hada-hada a ruhaniya da shi daga nan duniya har duniya mai zuwa ya tsaya maka shine jinin Yesu Almasihu. Shi yasa muke bisharar ceto, shi yasa muke kira ga mutane su karɓi wannan jini na Yesu Almasihu da ya zo ya mutu domin mu, ya zubar da jininsa sau ɗaya tak, sau ɗaya kacal, ya isa ceton mutane, ya isa ya baka ceto, ya baka salama, ya baka kwanciyar rai, ya baka duk wani abin da kake buɗa a wannan duniya. Bayan wannan duniya kuma rai madawwami tare da Allah mai rai. Ina so ke da kika yi min wannan magana da kuma duka sauran mu nan wurin da Kiristoci da Musulmai, da ina son ka ɗauki lokaci ka karanta littafin Ibraniyawa surori sura 8, 9, 10. Zai baka fahimtar dalilin da yasa Yesu ya zo kuma hadaya shi. Amma a gurguje, in akwai lokaci, ina so in karanta littafin Ibraniyawa daga sura 9 daga aya 11. Bari in ga ko zan iya gamawa, in ban gama ba ka ida min. Zan fara karatu daga aya 11. Ina kallon lokaci. Ya ce, amma Almasihu ya riga ya zo yana babban firist na kyakkyawan abubuwan da suke akwai, masujadar da yake hidima a ciki mafi ɗaukaka ce, mafi kammala kuwa, wadda ba yin mutum ba ce, wato ba ta wannan halittacciyar duniya ba ce. Almasihu ya shiga wuri mafi tsarki sau ɗaya tak, ba ƙari, ba kuwa ta wurin jinin awaki ko na ‘yan mariƙa ya shiga ba, sai dai ta wurin nasa jini ya samo mana madawwamiyar fansa. Ta jinin awaki ne fa da na bajimai da kuma tokar karsana da ake yayyafa wa waɗanda suka ƙazantu suke tsarkake su da tabbatacciyar jiki. Balle fa jinin Almasihu wanda ya miƙa kansa mara aibi ga Allah ta wurin madawwamin Ruhu, lalle zai tsarkake lamirinmu daga barin ibada mara tasiri domin mu bauta wa Allah rayayye. Saboda haka so ta wurin jini ake tsarkake mutane, ta wurin jini ake tsabtace mutane. Jinin Yesu Almasihu shine kaɗai zai tsarkake ɗan adam, ya tsabtace ɗan adam ko kai waye. Kana zuwa church ne, masallaci kake zuwa, temple na gidan sujada na Buddha kake zuwa ko Hindu ko kai atheist ne ma baka ma yarda da akwai Allah ba ma, kana buƙatar jinin Almasihu. Shi ne aka zuba domin kafara, jinin mara laifi domin mai laifi. Kamar wa'annan dabbobi da ake zuba ake hadayarsu, kana neman wani abu a sa ka zubar da jinin mara laifi, kai ne da laifin amma kana zubar da jinin mara laifi domin kana neman wani abin wani kafara. Haka kuma yake a ruhaniyance, jinin Yesu Almasihu shine kuɗin ruhaniya mafi daraja. Kana buƙatar shi, kowane ɗan adam na buƙatar shi. Muna kira ga dukanku, Yesu na kiranku, musulmai da ke saurare na da harshen Hausa, musulman arewacin Najeriya da Afirka ta yamma da Afirka ta gabashi da duk inda kake jin Hausa kana saurare na, kana buƙatar ceton Almasihu ta wurin jininsa. Ta wurin zubar da jini ne kawai ake samun kafara, ake samun gafarar zunubi, ba ta wurin ayyukan ibada ba. Sai kuma na zo gefen ku, ‘yar uwarku Hannatu, a huta lafiya. Bye.